Ciwon ajali ya same shi, sai ya kira amonansa da jagorori, sai ya ce da su, kai, ciwon nan ba zan warke ba, ban tsammanin zan tashi ba, amma ga 'ya'yana guda uku, don Allah ina so in muku wasiya ku riƙe min amana. Da Abdullahi da Abdullahi da Abdullahi nan guda uku, guda biyu 'ya'yana ne na halal, amma ɗaya ɗan haramun ne, bai da gado na, kada ku ba shi gado na.
Subhanallah.
Sai abokai suka ce wane ne? Sai Allah ya riƙe bakin, bai faɗa ba, sai ya mutu. Malai kaga an ba baya da ƙura ko? To amma kuma to shi bai rufa ba, ai kaga shi sa ake rufa nasaba. Ka'ida ta musulunci kenan, ko da mutum ya musulunta yana da matarsa, in yana da mata 100 sai a ce ya haƙuri ya saki 94 Da shida, ya bar guda huɗu.
Shida.
Wani mutum da ya musulunta yana da mata 10 a nan jihar Filato, mata 11, sai aka ce ya saki guda nawa kenan? Ya bar huɗu, ya bar saki bakwai.
Bakwai.
Wai a masallaci bai ke gaya musu, ce na ɗauka Hausa za su kara min nema, ni sun yi min, shi ya so a kara mai nema. Ka ji mahaukaci.
Akan 11.
Eh, akan 11, matan shi 11. Sai suka ce ga hikima da nake so ku fahimta a cikin wannan, nan daga wannan bayani nan za mu tashi. Abdullahi da Abdullahi da Abdullahi guda uku, duka ba wacce mahaifiya take raye, ga baban kuma ya mutu yau, ga abokai sun tara sun ce da Allah ba wanda baban ku ya mai bayani, sai ka ce wallahi su ba sani ba. Ya za ya ma a zo mutum ya ce ba shi da gadon baban shi? Kai ka sai da ake rigima akan gado. Ko da mutum yana da Kaduna, shi Kaduna duka tayi ce, to idan babansa ya ban musu a kurki a ƙauye, to in kana son ku zauna lafiya sai ka ɗebi naka, in kuma ka ban mana, ka ban mana. Amma in ka nuna mai ba za ku ba shi gadon baban shi ba, za a ji ku a duniya. Kayan uba akwai daɗi. Aka ce musu ya za a yi, suka ba sani ba. Sai mutanen gari suka ce to za mu tashe ku ranar Alhamis, ku yi sammako, ku yi tafiya, ku bi tawaga ayari masu tafiya fatauci zuwa babban gari kaza, kamar za su tashi da Kaduna su tafi Kano. In kuka je, sarkin garin shine malamin garin, yadda babanku yake haka, mu muna ganin ma kamar yafi babanku hikima. Ku gaya mai ku ce babanku ne ya kawo ƙara, ya ba wasiya, guda biyu a cikin ku duka sunan ku Abdullahi, amma biyu suna da gado, ɗaya kuma bai da gado, da Allah zai gaya muku wanda bai da gado. Suka kama hanya ranar Alhamis, suka yi sammako, suna tafiya a ƙafa, suna tafiya kamar sun kai, kamar misali nake mana, kamar sun kai Zaria ko sun wuce Zaria, sai suka tada wani balaraban ƙauye, raƙumin shi ya ɓata, kamar zai haukace. To su kuma dama yara ne ma sun gaji basira wajen babansu, kuma ga ƙuruciya, sun tafi suna wasa, suna zaulaya, suna tono. Kawai sai balaraban ƙauye dan an zo dab da gari sai ya ce da Allah waɗannan matasa ku ne na ga daga hanya kuka fito, ba 'yan nan garin ba ne, ko kun ga raƙumi na? Sai ɗaya kwashi dare ya ce a wani raƙumin ka mai ɗan liƙaƙƙen ido guda ɗaya ko? Sai ya riƙe shi ce wallahi kuma bai taɓa ganin raƙumin ba.
Inna Subhanallah.
Kawai kira ma kansa ruwa yi. Kamar yadda wani ya kira ruwa daga shiga mota ɗin a tashar mota, katina?
Eh, correct.
Bai san kwanan ɗin soja ba ne a gabansa. Za su je Sokoto, ana fitowa tashar motar nan jikin kawo, sai ya ga yan unit ya ce waɗannan ai barayi ne. Ana tsallakowa ga 'yan sanda ya ce kaga waɗannan, in dai kana neman masu ɗaure barayi gindi, waɗannan 'yan sanda
Shegun kenan.
'Yan masu ya sunan su, masu binciken ƙwaya nan, NDLEA, nan ma ya tsine musu. Ana zuwa check point ɗin sojoji ya ce waɗannan 'yan Boko Haram kenan. Kuma shi wannan sojan fa na gaba shi ya biya mai kuɗin mota.
Oyo. Yana personal.
Eh, sai da aka kusa Tsafe, aka zo wannan inda ake sauka, kawai sai ga wannan sojoji duk sun sauko.
Sun ga ogansu.
Sun ga oga, ranka daɗe, yau kai ne a mota? Ya ce wallahi haka kawai ne sha'awar motar haya. Sai kai ga oga, aka kira wancan mejo ɗin yana ƙasa da kwanan, ya zo ya kame ya sara mishi. Ai na cikin mota bayan ya gama tsira sojoji suka ido biyu da oga, sai kama rawar jiki, sai so direba ya ce kaga zaka ja kanka masifa, da kai nake magana, ina ruwanka da ni? Kai bari in yanke maka wani labarin in ci gaba da wancan kaji, dan wannan zaka je da abin din ya kare.
La.
Abdullahi da Abdullahi, sai ya ce ba raƙumin ka ba ne mai wani liƙaƙƙen ido? Ya ce kuma haka raƙuminsa yake. Suna ƙara, ya ce a'a, kai, ya riƙe shi, sai ya kalli ɗaya Abdullahi ya ce kai ba gan shi ba? Ya ce ba wani mai ɗan ɗan gesa haka ɗan ba? Ya ce wallahi haka yake.
A'a, shi ma ya shiga.
Sai suka kalli Abdullahi na ukun, ya kwashe dariya, ya tsuguna ya miƙe, ya ce da Allah ba mun ga raƙumin mai ɗan yankakken bindi? Wallahi sai ya ce duk siffar raƙuminsa kenan, da ido ɗin yana ɗan matsala, kuma ƙafa shi dama ko a halittar ɗan adam ma wani Allah na mai ɗaya ƙafa ɗaya ta ɗaya. Ai wannan sai rigima ya tara musu mutane sun faɗari mutanen gari, yara su suna sauri kuma ga sun jawo ɓata lokaci. Suka ce ya aka yi?
Ya ce raƙumi ne ya ɓata wannan zo na tambaye ku, ga waɗannan sun faɗa min sufofin shi, kuma da ƙarshe sun kwashe dariya sun ce su ba su gan shi ba. Ai aka ƙi yadda, aka ce ya za ku faɗi sufofin? Suka ce wallahi mu wasa muke masa. Aka ce ba za a yadda ba, sai dai ina za ku je? Suka ce mu ma shari'a ce za ta kai mu wancan garin.
Na'am.
Kano za mu ƙarasa, misali nake mana fa.
Na'am.
Suka ƙarasa suka tafi. Sai aka ce to sai dai ku tafi da shi, shi ma sai a muku shari'a. Suka raka su. Kaga yanzu shari'a ta ƙari kenan. Ga ta ana neman a gane wanda bai da gado, yanzu kuma ana neman su faɗi yadda raƙumi yake. Ina suka ɓoye raƙumi ko? Ina suka ga raƙumi?
Ba su gan shi ba.
Suna zuwa rana tana faɗuwa, alƙali ya tashi, sarkin gari kenan shi alƙali. Ya ce sai aka ce ga baƙi sun zo da gari kaza, tun asuba suke tafiya. Sun wahala. Alƙali ya ce to ku yi haƙuri, zan ba ku wurin kwana da safe da ku zan fara ma shari'a, sai ku tafi ko cikin dare kwa shiga gida. To sai alƙalin sai ya kira yaransa sai ya ce an kai musu ruwa ɗakin baƙi da komai da komai. To shi kuma ɗaya daga cikinsu Abdullahi ya zaga bayan ɗaki. Sai ya ce ka je da daddare za su yi fira, an kawo musu abinci, zan sa ya musu abinci mai kyau, in sun ci abinci da suka gaji nan, tunda yara ne na gansu suna da ƙuruciya, za su yi fira, ka jiyo min labarin firarsu. Duk abin da suka faɗa ita za ka kawo mana, ita zan yi shari'a.
La ilaha illallah.
Dare na yi, Allah shiga gafarta malam, sai aka kawo musu abinci. Masu kula da abinci, mai abinci daban, mai kawo abin sha daban, mai kawo nama daban. Ana kawo gurasa, sai Abdullahi ɗaya kalli gurasar sai ce kai, amma ne mamaki wannan wadda ta gasa wannan gurasa ai mai tsohon ciki ce, ya za a kawo mana, ba a ba namiji ya mana gurasa ba. Sai suka ce kai ya aka ka gane wannan gurasa abin nan ne? Sai ya dariya kawai. Shi wannan da ɗan leƙen asiri ya zo ya ɓoye. Shi kuma Abdullahi na dawa ya ce mu san abin da za mu faɗa fa, dan wannan alƙalin ya ce a turo, ya turo wani bai san ina jin su ba, ya zo ya ji mana labarin abin da za mu tattauna.
To.
Kuma har da wannan mai raƙumin yana nan a wurin.
Subhanallah.
Ana kawo nama kawai sai dai Abdullahi ya kwashe dare ya ce amma ne mamakin wannan mutumin, anya musulmi ne? Sai suka ce musulmi ne mana. To ya za a kawo mana naman kare? Suka ce naman kare ne. Ce wallahi tallahi wannan naman kare ne. Wannan mutumin yana ji. Sai aka ce da Abdullahi kai baka yadda ba? Sai ce ni me za ku yi mamaki, wanda muka zo ya mana wannan shari'a shege ne fa bai da uba. Bai fita rannan fa ya taba ganin shi. Yace wannan fa shege ne bai da uba. Kai malam ko dai lokaci yayi ne mu bari haka kawai.
Sai gari ya waye.
Baban mu bari haka ko?
Sai gari ya waye.
Aba arrama. Kai yanzu aka ce gari ya waye anan ai matsala ta faru. Ba fa mashan tramol. Saboda haka da aka je aka ba sarki labari sai hankalin sarki ya tashi. Bai iya bacci ba. Ya kosa gari ya waye. Gari na wayewa an cika kotu saboda an ga ana da baki. Yace ina masu shari'a baki? Aka ce ga mu. Wannan mai raƙumi ya fara rigima. Yace ni za a fara ma dan su ce su ga raƙumi na, su shari'a su gidansu ɗaya. Yace wannan yace raƙumi na da liƙaƙƙen ido, wannan yace raƙumi na da ɗange shi, wannan yace raƙumi na da yankakken bindi, kuma duk ga su. Alƙali yace ina wanda yace raƙuminsa da liƙaƙƙen ido, yana ina? Ya miƙe ya ce ya sunan ka? Ce sunana Abdullahi. Me yasa ka ce raƙuminsa? Saboda in ya musa ma ba za a yi ba. Yace ina da ilimi akan raƙumi. Yace Allah ya halicci raƙumi da cin abubuwa wanda sauran dabbobi ba sa ci, yana cin ƙaya. Wai kamar janareto yana da matsala ne malam. Dan dai lokaci yayi malam, ma da wani lokaci mu ƙarasa kawai. In aka ɗauki abin nan kun ga ana ɗauka da matsala. Eh? Na kamar yana ɗan farfaɗiya ne haka ko? To alhamdulillah. Raƙumi ya ce ina da ilimi akan raƙumi. Ya ce idan raƙumi baya kama, ya ce baya kama abin da idanunsa bai gani ba. Duk abin da idanunsa bai gani ba to raƙumi baya da ya kama shi a bakinsa.
Na'am.
Ya ce amma in ya gani sai ya kama shi. Yasa hanyar mu babu ƙaya sai ciyawa. Sai na ga ɓari ɗaya yake ci, shi kuma ɗabi'arsa in ya ga nan zai ci dama zai cagu. Sai na ga dama kawai yake ci, sai na gane yana da matsala idanu ɗaya.
Allahu akbar.
Sai ya ce tsakaninka da Allah kai mai raƙumin, ɓarayi ɗaya raƙumin ka ke ci, in ya taho a ciyawa in yana cin abinci ko kuma yana kada? Ya ce a yadda ya faɗa haka gaskiya ne. Ya ce to saura na biyu.
Shi ya wancan ya fita.
Eh ya fita. Kai ka ce raƙuminsa na ɗange shi, ya ka gane raƙumin shi na ɗange shi? Ya ce sau huɗu, ƙafa huɗu Allah ya ba raƙumi, da doki, da jaki, da akuya. Ya ce to muna tafiya sai in ga sawun raƙumin, sai in ga ƙafa uku, sai in ga ƙafa huɗu, sai in ga ƙafa uku, sai in ga ƙafa huɗu, sai na gane ƙafa ɗaya tana da matsala.
Allahu akbar.
Sai ya ce tsakaninka da Allah haka raƙuminka yake? Ce haka yake. Kai kuma ya aka ce bindinsa yankakke?
Sai ya ce idan raƙumi ya ci ya ƙoshi, yana tafiya yake kashi, ba tsayawa yake ba. To in yana kashi yana kaɗa bindin, ya watsa wani dama ya watsa wani hagu. Sai na ga wannan kashin ya tafi ɗoɗar a layi, sai na gane wannan bindin a yanke yake, da yana da tsawo zai kaɗa shi.
Allahu akbar.
Alƙali ya ce lallai an kawo min 'ya'yan bala'i a ran.
Complication.
Saboda shi yana da timing abin da ya faɗa a cikin abin da aka zo gaya mai, an ce shi ɗan shege ne. Ya ce to an sallami mai raƙumi, ka je ka nemi raƙuminka. Ko ta kore shi, ya yi tafiya a banza. Kai a cikin ku da aka kawo nama, a cikin ku akwai wanda ya ce wannan naman kare ne. Waye shi? Ya miƙe. Ya sunan ka? Ya ce suna na Abdullahi. Me yasa da aka kawo nama ka ce naman kare ne? Ya ce ya mai shari'a, ka yi haƙuri, ina rantse maka da Allah naman da ka sa aka kawo mana jiya naman kare ne. Ya ce ina da ilimi akan naman dabbobi, naman tunkiya ko akuya ko rago kitse ke rufe naman, amma naman kare naman ne tsokace ke rufe kitsan, da na kitsan a tsakiya na gane shi ne. Saboda haka a tambayi wanda ya kawo naman. Alƙali ya kira shi ya ce za ka yi rantsuwa da Allah mai ka yanka musu? Ya ce ranka ya daɗe, na ga yaran ba su da mutunci ne, yanka musu kare nan da ba ta da lafiya.
Allahu akbar.
Alƙalin a ransa ya ce lalle an kawo min masifa yau. Ina wanda ya ce
Mai ciki.
Gurasan nan mai ciki ce ta yi an ba su ɗan? Ya ce gane, ya sunanka? Abdullahi. Ya kai gane? Ya ce na ga gefe ɗaya na gurasa ya gasu, sai na gane mai juya gurasan nan baya yin ƙurwa da yadda aka yi mace ce mai tsawon ciki. Ya ce ina wanda ya kawo gurasa? Ya ce ina mai waye gurasa? Ya ce ai ta haihu da asuba. Alƙali a zai ce ce la ilaha illallah. Ya ce to cikin ku kuma ɗaya ya ce ni shege ne, ban da uba, an haife ni babu uba. Waye faɗa? Ya ce ga nan. Ya ce ai ka san ban da uba, kana yaro ina tsoho. Ya ce ran da muna zuwa jiyan nan na shiga bayi zan kama ruwa, sai na ji ka kira wani mutum ka ce ya je ya rabe a wundan mu, duk abin da ya ji labarin mai zo ya gaya maka. Ni kuma na san duk mutumin da yake mai uba ba shege ba, ba ruwan shi da sharri ya ɗauko maganar mutane. Ai sai ya fashe da kuka ya faɗa gida.
Allah.
Ya samu kakarsa ya gaya mata, ta ce ka yi haƙuri, ni ba mahaifiyarka ba ce, kakarka ce. Mahaifiyarka ta haife ka ta rasu, nan ilimi ne ka Allah ya ɗora ka akan mutane.
Na'am.
Yaran mu wuri kaza na sai da gona da gida na dawo nan, tun kana ƙarami na saka makaranta. Allah ya baka fasaha fiye da kowa, ka zama shugaba, amma tabbas mahaifiyarka ta samu cikin ka bata san wanda ya maka ciki ba.
Allah.
Amma ina gaya maka a matsayina na tsohuwa, shi wanda ya gane kai ne shege to shine wanda bai da gado wajen ubansa, ba wanda ya san shege sai shege.
Je ka yanke hukunci. Hukunci ya fita.
Allah shi gafarta mala.
Shari'a ta kare.
To mala da mu za mu dakata a nan. Sai karo na biyu.
Allah kai mu.
Idan Allah ya kai mu wani lokaci, kun ga shi Mala Abubakar da yake zaune mijin yayata ne. Shi ke auren yayata, cikin mu guda uwa ɗaya uba ɗaya.
Allahu akbar.
Dattijan arziki ne. Ya riƙe mana ita shekara 40 da wani abu ina ganin fa.
Allahu akbar.
Kuma Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
Mutanen anguwa na Allah ya muku albarka. Kun tashi kuna da wayewa da ilimi da gogewa. Saboda ka san da arewacin Najeriya in kana neman malami mai taka tsantsan, kai na tsammanin dai shi dai algarƙauyi, ina tsammanin sai dai an koma ɓangaren sahabbai kuma. Saboda tsabar lura da duniya, abin da yake karanta shi yake yi.
Allahu akbar.
Allah ya ƙara malam lafiya. Malam don Allah ka biƙa mana gaisuwa, sai wani lokaci za mu zo mu gaisa. Allah shiga barta malam. Wa alaikumus salam. Na'am. Malama Maimuna Muhammad. Allah ya biya mata bukatunta na alheri. Allah ya haɗa kansa da abokan zamanta.
Amin.
Amin amin. Na'am. Na'am. Yawmin mene? To ka gani yanzu na fara ji shi. Wato in kana raye zaka ga abubuwa iri daban-daban. Da babu shi, yanzu ne aka kirkiro shi. To amma yawmul Qur'an din zai iya fin alheri fiye da Hausawa dai da Fulani dai. Ka sai yanzu a Kano wata ƙwallo aka fito da ita, ƙwallon kafa ba, wai ango da amarya sai an buga ƙwallo. Me ya haɗa mace da ƙwallo? Ka san mace guda biyu za ta iya yamutsa, ka san mata ƙwaya biyu za su iya yamutsa kinkinau ga baki ɗaya, amma kuma kadangare ƙwaya ɗaya zai iya yamutsa matan Kaduna dukkansu. Ko ba gane ba Alaramma?
Tabbas.
Eh?
Tabbas.
Shi ita kura tana tsoron damasa, damasa na tsoron zaki.
Na'am.
Ka gane ko?
Eh.
Shi kuma zaki na tsoron mutum, namiji mutum kenan ya ga mutum, saboda ya san tsiyan mutum, Allah ya bashi ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Shi kuma namiji yana tsoron mace, ita kuma mace tana tsoron kyankyaso.
An lalace.
Eh, an dawo baya.
Subhanallah.
Saboda haka ina so iyayena, don girman Allah, kowa daga cikinmu nan ya yi ƙoƙari ya aiki da abin da muka yi magana, mu gyara ɗabi'unmu don haɗuwarmu da Allah. Allah ka sa mu kyakkyawan makoma. Abin na faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da na yi, Allah ka yafe mana.
Amin.
Yadda muka saba haɗuwan nan, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Wannan taro namu gabaki ɗaya, Allah ya sa babu rabon wutar jahannama a cikinmu. Allah, duk laifukan da muka yi maka, Allah ka tausaya ka yafe mana. Allah, ƙasar mu ta Najeriya, Ubangiji Allah ka ba mu kyakkyawan makoma. Zaɓe na shekarar 2027, Allah ka nuna mana. Allah ka yi mana zaɓi don isarka.
Amin.
Allah, kada ka bar mu da zaɓin kanmu. Allah, kada ka jarbe mu da kakkama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah ka faranta mana rai. Allah ka tausaya mana. Allah ka yafe ma iyayenmu. Imam, muna godiya, Sheikh Imam Harun ko? Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Allah ya saka ma da alheri.
Amin.
Amma malam, kai mutumin Giwa ne? Funtuwa. To wanda ya ce Giwa kuma da Funtuwa, malam, ai kamar Makarfi ne da Maka ko Madina ko?
Makwabta ne.
In mutumin Makarfi aka tambaye kai mutumin Makka ne ko Madina.